Eh, Allah ya bar mu da annabi.
Amin.
Na'am.
والنبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة.
A lokacin da shugaba sallallahu alaihi wa sallama yake cikin sallah.
وذكر تعوذه بالله منه.
To a wannan lokaci sai ya tuna, sai ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin wannan shaidani.
ولعنه له.
Sai ya la'ance shi.
ثم أردت آخذه.
Sannan sai ya niyya ya kama shi.
وذكر نحوه.
Sai ya ambaci kusan wannan hadisin. Wannan duk muna biyawa ne. Kamar yadda na gaya muku, shaidan ba zai iya zuwa inda annabi yake ba ko kusa da shi, kamar zaman mu na farko na faɗa. Ko kusa da annabi ba zai iya ba.
Wani shi.
Eh, domin da a ce yana da damar da zai iya zuwa wajen annabi, kamar yadda na faɗa, da bai zo ya kawo gaisuwa wajen manzon Allah ba.
Allah
Eh, da bai zo ya kawo gaisuwa wajen manzon Allah ba. Gaisuwar dole, ko ba gaskiya ba? Sannan da bai zo ranar alkiyama yana neman ceton annabi ba. Eh, ya ga annabi yana ta ceto, sai shi ɗan ya dinga ɗaga hannu. Ya Rasulullah, ni ma. Eh, sallallahu alaihi wasallam. To duk zai nemi wannan. Na'am.
وقال: لأصبح موثوقا يتلاعب به ولدان أهل المدينة.
Sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wani mulki. Annabi ya ce da na ɗaure shi, waye gari zai sa yaran Madina ƙanana su zo su ta wasa da shi. Su ta wasa da shi wala. Eh, yara su ta kama shi suna jan suna wasa. La ilaha illallah. Na'am.
وكذلك في حديثه في الإسراء.
Hakan nan abin da ya zantar mana a cikin hadisin sa na Isra'i.
وطلب عفريت له.
Na'am, ya nemi ifrita a tare da shi.
بشعلة نار.
Eh, ya zo masa da wani sashe na wuta.
فعلمه جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya zantar da shi, ya sanar da shi.
ما يتعوذ به منه.
Eh, cewa abin da zai yi kawai ya nemi tsari daga sharrin shaitan ya zama babu shi. A wannan ruwayar an ce kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa Malik, Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwaɗɗa daga Yahya dan Sa'id, amma hadisin mursali ne. Sannan Imam Ahmad ma ya fitar da shi sifili na uku a lambar hadisi na 419, shi kuma hadisin nasa mausuli ne, wato sanadinsa ya take. Sannan Abdurrahman ɗan Kaishun shi ma ya fitar da shi, ya ambace shi daga Ibn Afir daga Jami'ul Usul, wato sifili ko juz'i na huɗu, lambar hadisi na 366, daga hadisin Abu Huraira ya fitar da shi daga Imamu na Malik, Allah ya kara masa yadda, a ya fitar da wannan hadisin. To yake cewa abin da hadisin yake, manzo sallallahu alaihi wasallama ya nemi ifriti, wannan ifritin da muka sani yaron sayyidina Sulaiman, cewa shi ma ya zo masa da wuta mana ya kona shaytanin nan. Sai malaika Jibril ya ce a kai ai ba sai an zo da wuta ba, to in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim shikenan. Shi sa annabi yake ga mana ko ya ce duk wanda ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaitan zai narke kamar yadda dalma take narkewa a cikin wuta. Eh, narkewa yake kamar yadda dalma take narkewa a wuta. Eh, na'am.
ذكره في موطئ.
Ya ambaci wannan hadisin a cikin littafin Muwatta.
ولما لم يقدر على أذاه.
Yayin da shaidan ya ga cewa ba shi da ikon cutar da shugaba sallallahu alaihi wa sallama
بمباشرته.
Da inda zai sumbanci annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ya shafi annabi ta hanyar lafiya ne ko makamantansu, domin annabi sallallahu alaihi wa sallama lafiyayye ne. Eh, an taba kawo masa likita ko aka ce dinga kula da lafiyar shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Likita ya ga wata ya shuɗe, wata ya zo, wata ya zo, bai taɓa jin annabi ya ce nan ya yi ciwo ba. Sai likitan ya ce ya Rasulullah, dan banda zai dinga ganin mutane, saboda kai nan kullum lafiya ku kalau. Annabi ya murmushe ce to ya za a yi ku zo wajen waɗanda abin da suke so shi suke ci, sannan ba tare da ya ishe su ba su tashi kuma ka samu cuta a nan. Magani ba aka ba mu.
Allahu akbar.
Ka samu irin abincin da kake so ko sai ta buri dai ya zan shi talaka bai da burin da ya wuce kaza. Ya ba da kaza shi kenan dai ya ci ne ya ci kaza.
Lafiya.
Eh, to kazar ka same ta ga ta nan fal kuma duk taka ce, sai kai ya ga su uku ka ce alhamdulillah ka tura ya a wancan a baya ce kai.
Ana daɗewa ba haɗu ba ne.
Eh, yawwa, shi ne saboda daɗewar da ake ba haɗu ba.
Ai na kaji ba babu.
Saboda haka wannan suke samu kuma sannan ba tare da ya ishe su ba suke tashi su bar shi. Kaga ashe cin abinci da yawa yana kawo cututtuka kenan da dama.
Wannan ke naka shi dan ya ga ba shi dama shafar jismi na manzo sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
تسبب بالتوسط إلى إداه.
Saboda haka nan sai ya dinga ƙoƙari ta yaya za a ya samu dama da zai taɓa wani abu a jikin annabi ma. Na'am.
كقضيته مع قريش.
Saboda haka abin da yake nema ya za a ya taɓa wani a jikin annabi shine ya za a ya taɓa daga cikin sahabbai ko wani na kusa da annabi, ko kuma ya je ya huro wuta a wajen maƙiya annabi, tunda annabi shi ba zai taɓa ba. An gane ko? Shine malam ya ce wannan shine asalin ƙadiyar shedan da Qurayshawa, kafiran Qurayshawa yake nufi, waɗanda suka tafi fime
في الائتمار بقتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda suka haɗu a niyyar su kashe manzon Allah, wanda suka taru a ƙofar gidan annabi. Annabi yana ciki yana kwanci, suna jira ya fito su kashe shi. Sannan sai suka yi wata dabara, kowace ƙabila ta take Quraysh suka ce su kawo saurayi wawa guda ɗaya, saurayi wawa guda ɗaya.
Dama.
Yau duka tashi faɗa ce haka za ka faɗa yadda na faɗa, su kawo saurayi wawa guda ɗaya. Saboda in ka ce saurayi kai shiru sai a ɗauka kamar kai aka kawo, za ka kai ba za ka shiga wancan ayarin ba. Allahumma ajirna.
Amin. Musibati.
Saboda haka sai suka kawo wawayen samari. Dalilin hikimarsa a nan shine idan ƙabila ɗaya ce ta haɗu ta kashe annabi, to nan gaba za a nemi fansa, za a yaƙi ƙabila. Amma tunda kowace ƙabila ta kawo, ai ba za a haɗa ce duka za a kashe ƙabilun duka ba. Eh, ba zai yiwu ba. Eh, hikima ce. Saboda haka shi yasa sai suka ce kowa ya zo. A cikin wannan daren Allah ya nuna ikonsa, Allah ya nuna Allah ne shi. Eh, zul jalali wal ikram. Eh, nan take Allah ya dora musu nauyayyen bacci. Suna baccin manzo Allah ya kirawo Imam Ali, qaddasa Allahu sirrahu wa karrama Allahu wajhahu wa alaihi salatu wassalamu.
Amin. Amin.
Eh, na jikin annabi kenan, ani a wajen manzon Allah, dan uwa na kusa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali. Eh, saboda haka ya kira shi sai ya ce masa, ka zauna a nan makani, ka zauna a matsayina.
Sadakan sadakai.
Haka sai na Ali ya zauna a kan gadon manzon Allah ya kwanta. Ka ko wani mutum ya hau gadonka, kai, ai sai wanda ya cancanta.
Gaskiya.
Amma haka ya dora shi akan gadonsa, annabi ya zo ya fice ya tafi. Kuma sannan ya san fa wai wa'annan mutanen kashe annabi za su yi, kuma shi ya yadda ya ba da ransa,
Kansa.
ya ba da rayuwarsa annabi ya tsira, shi a taɓa shi. Shi sa annabi ya faɗi maganganu da dama akan Ali. Ya ce man kunta maulahu fa hadha Aliyu
Maulahu.
Duk wanda ni mai gidansa ne, to Imamu Ali mai gidansa.
Radiyallahu anhu.
In dai ka yarda da annabi, to sai na Ali ma mai gidanka. Annabi ya faɗi wani hadisi, hadisi yana burge ni. Ya ce wanda yake so ya ga Annabi Adamu a zubi na dirin halitta, Adamu a zubi na dirin halitta, wajen to zo ya kalli Ali. Kamar su ɗaya da Adamu, zubin dirin halitta na Adamu, haka Allah ya wa na Ali. Saboda haka sai na Ali yana da wannan kusacin ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ya tafi, suka yi tabbacin sa a wajen, sai da suka tashi sai ga ashe sai na Ali ne a kwanci. Sai suka koma suna tabaku. Eh, to an ce wancan abin ne da shekan ya iya bakin ƙoƙarin sa ya ga bashi da iko, shine sai ya dinga bin irin waɗannan wawayen, ya dinga bi yana iba su. Amma a cikin waɗanda suka yi da wasu abai ne su ma ba ya ibo wasu ba. Yawwa, ya iba da yawa ma fa. Eh, yanzu irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba haka kawai shekan ya ƙyale su. Ai ba shekan ne, ai shekan ne jagoran su ai. Eh, shi ne ya jagorance su ai. Suke taiwa annabi zaman ƙasa. Irin su Musailamatul Kazzab. Ai duk shedan ne ya dinga musu linzami ai. Eh, na'am.
وتصوره في سورة الشيخ النجدي.
Eh, saboda haka shedan din da ya tashi, ashe wai ga daga ya zo ya same su ya ba su shawara. Sai ya yi musu shiga irin ta tsohon najadu. Za ka ji ba yana faɗa shi wannan tsohon najadu ne, to dan iskan tsoro ke.
Allah shi ne wai.
Tsohon najadu. Saboda shi garin Najad ma da gani, duk inda ka ji mutum ya shahara da rashin mutunci daga Najad ne, ka biya tarihinsa sai ya kai ka Najad. Gani ne. Amma an ka bibi tarihinsa sai an koma Najad. In dai ya shahara. Yanzu irin su zo kuwaisa, ai daga can suka fito. Wanda ya kalli annabi ya ce ai adalci, daga Najad ya fito. Irin su Sa'udu Daga Najd suke. Duk da yake bibi tarihinsa, daga Najd yake Sa'udu mai shinkafa. Da ya zo garin Makka ya sai da shinkafa, ake ce mata Saudiya. Mu ba mu yarda ba, sunanta Makka a wajen mu, ba na Saudiya, sunanta Bakkatul Mukarrama. Eh, na'am.
ومرة أخرى في غزوة يوم بدر.
Sannan wani lokaci ya taba zuwa a lokacin da za a yi yaƙin Badar.
في سورة سراقة بن مالك.
A sura ta Suraqatu dan Malik.
وهو قوله.
Wannan shine maganarsa da yake faɗa, wato sai zuwa surar wani mutum ana cewa Suraqatu bin Malik, wanda shi wannan Suraqatu bin Malik din shine wanda ya taba wanda ya ga manzon Allah lokacin da annabi aka suka biyo shi ɗin nan, ya zauna a kogon Sauru ya kwana 3. To fitowar da yayi da shi da sai na Abubakar, to Suraqatu bin Malik ne ya gan shi, yana ganin sa, da kuma an yi ne alƙawarin taguwa dirhami 100 ko da raƙuma guda 100 da makamantansu. Sai ya garzaya da gudu, ya sauri ya juya zai je gaya musu a ya ga annabi. Sai ya fito daga kan dokinsa ya faɗo, yana faɗuwa sai ƙasa ta riƙe shi dam. Ita ma irin ta gudunmawar kenan, ta riƙe shi dam. Eh, har sai da annabi ya tafi sannan ta sake shi. Ya je kuma ya gaya musu ya gan shi, aka zo aka nemi sawu aka rasa. To annabi ya taka ƙasa ana ganin sawunsa ne? A ba a gani. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Anfal aya ta 48, Allah ya ce me?
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم الآية.
Allah ne, wato shaitan ne yake ƙawata musu ayyukansu. Wa qala, yake cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nas. Ai yau ba za ku taɓa samun rinjaye a wajen mutanen nan ba. Kaga shaitan ne ya zo sai yake samun rubabbu daga cikin sahabbai waɗanda za a fita yaƙi, sai ya samu rubabbun musulmai, sai yake ba su labari, yake labarta musu cewa lallai in kuka fita, ku nawa ne ku gaba ɗayan ku? 314, mutum 900 da wani abu, ta yaya za ku iya rinjaye da su? Kawai ku gudu. La galiba lakum al-yawm, ba za ku taɓa samun rinjaye ba. Waye ke gaya musu wannan maganar? Shedan ne. To ni'ima ta sauka a wani waje kenan. Muna jiran ta. To a nan ne, alhamdulillah, a nan ne.
ومرة ينزل بشأنه عند بيعته العقبة.
Haka nan wani lokaci ya ƙara zuwa a sha'aninsu lokacin da aka yi bai'a, mubaya'a ta aka wata ula ɗin nan, shi ma shedan ya zo wajen, ya zuga waɗanda zai zuga a wajen. Na'am.
وكل هذا فقد كفاه الله أمره.
Amrahu. Dukkanin wannan Allah subhanahu wata'ala yana kiyaye al'amarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
وعصمه ضرته وشره.
Darrahu wa sharruhu. Allah yana kiyaye annabi daga sharrin cutarwar shaitan da kuma sharrin shaitan. Na'am.
وقد قال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
إن عيسى عليه السلام
hakika annabi Isa alaihi salatu wa salamu
كفي من لمسه.
an kare shi, shaitan ya kasa shafar annabi Isa.
فجاء ليطعن بيده في خاصرته حين ولد.
Yawan Wai da shaitan ya rasa yadda zai da annabi Isa, sai ya zo ya dinga zungurin nan ɗinsa, gefen cikinsa da hannu, sai ya dinga zungurinsa. Yana ya rasa ya zai da shi ke. Eh, ai shi yana son aiki ne, ga ana ta aiki ana ɓarna, to shi burinsa ya cika. Eh, na'am.
فطعن في الحجاب.
Saboda haka wato wannan sukar da ya masa ba ya yi masa sukar ne a cikin hijabi, wato ba fata da fata ya taɓa annabi Isa ba, bai isa ba. Eh.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba mai tsira da amincin Allah yana cewa:
حين ولد في مرضه.
Lokacin da yake jiya ta rashin lafiyarsa.
وقيل له خشى، وقيل له شعينا.
Khashina an yakuna bika zatul khambi, haka ne ko jambi? Yace ina jin tsoro kar ya kasance akwai shedan a gefen. Na'am.
فقال: إنها من الشيطان ولم يكن الله ليسلطه علي.
Sai yake cewa: Yace lalle wannan cutar da ta same ni daga shedan ne, amma fa Allah subhanahu wataala bai taɓa tsora shedan a kaina ba. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
فإن قيل فما معنى قوله تعالى؟
To duk mun ji wannan maganganun da malami ko, sannan mun tabbatar da cewa shedan ba shi ba annabi. Muka lura da wannan kisan. To sai malam ya ce In dai haka ne, babu shaitan ba annabi, sai ce to me ma'anar wannan magana da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin suratul A'raf aya ta 200? Me Allah ya ce?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Idan ka ji shaitan yana ƙoƙarin ya zuga ka, ya kawo maka tashwish a cikin al'amarinka, to ka nemi tsari daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Innahu sami'un alim, lallai Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. Allah sa kun fahimci wannan magana. An ce ba shi ɗan ba manzon Allah. To me yasa Allah ya kawo wannan maganar kuma cewa idan ka ji shaitan yana nema ya kawo maka wani tashwish a cikin lamarinka, ka nemi tsari, kuma Allah da annabi yake? Me ya dalili? To malam zai warware kullum. Na'am.
فقد قال بعض المفسرين.
Wani sashen malamai masu tafsiri suna cewa
إنها راجعة إلى قوله.